يا قومنا هذه الفوائد جمة، فتخيروا قبل الندامة وانتقوا. يا قومنا هذه الفوائد جمة، فتخيروا قبل الندامة وانتقوا. إن مسكم
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلامه على عباده الذين اصطفى. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات الظاهرة والباطنة قديما وحديثا، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 26 ga watan biyar, ƙaurar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1435, wanda hakan ya yi daidai da 28 ga watan uku na shekaran gumakan girigori, shekarun 'yan albashi na da 2014. Yau ma gashi kamar kullum, kamar kowace juma'a, Allah mai kowa mai komai, buwayi gagara misali, ya sake tara mu a wannan masallaci Masjidin Rahma da ke nan garin Bauchin Yakubu don ci gaba da karatunmu da muke gabatarwa cikin littafin Aljami'u Sahihul Musnad min ahadisi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa sunanihi wa ayyamihi, wallafar Abu Abdullahi Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala wa askanahu Allahu fasiha jannatihi wa taghammadahu Allahu biwasi'i rahmatihi. Idan yan uwa suna biye, satin da ya gabata mun kwana a ƙarshen babu dukhulil mushrikil masjida, babu da ke bayani akan mushriki ya halatta ya shiga masallacin musulmai. Yau kuma za mu tashi kan babi na 82 kan hadisi na 470, inda Imam Bukhari ya sa wa wannan babi taken babu raf'i sauti fil masjidi, babi da zai yi bayanin hukuncin ɗaga murya a cikin masallaci. Shin ya halatta mutum ya ɗaga muryarsa a masallaci, ko ya halatta a yi haya gaga a masallaci? Duka zantukan da suka gabata babuka ne da ke magana akan masallaci da hurumin masallaci da matsayin masallaci da yadda ake so musulmai su ringa martaba shi, su ringa jin cewa in suna ciki ba kamar suna cikin gidaddajinsu ba ne ba, ba kamar suna cikin ɗakunansu ba ne ba, wani guri ne na musamman. Wa annal masajida lillah fala tad'u ma Allahi ahada. To shin in wani abu ya kama ya halatta ɗaga murya a masallaci? Malami mai karantarwa ya halatta ya ɗaga murya a masallaci? Sabani ne tsakanin malamai. Wasu daga cikin malamai kamar Imamu Malik yana ganin cewa duk yadda guri ya yi guri babu maganar mutum ya ɗaga muryarsa a masallaci. Kun san Imam Malik yana da fahimtar cewa ba ma masallaci ba, idan malami na karanta zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai halatta mutum ya ɗaga muryarsa sama da muryar malamin ba, saboda kamar yadda Ƙur'ani ya kwaɓi musulmi cewa wa idza quri'a al-qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Idan ana karanta alqur'ani kowa ya saurara ya ji, so ake yi in ana karatun alqur'ani ba maganar surutu, sai dai kowa ya zugum ya ringa faɗa kowa da abin da alqur'ani ke cewa. Hakan nan Imam Malik yake a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah ya saukar da faɗinsa, ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi Wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Ya ku waɗanda sun ka ba da gaskiya, kada wani ya yadda ya ɗaga muryarsa sama da muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yin haka yakan sa aikin mutum ya caɓe, ya lalace, ya ɓaci, ya koma gidan da ya fito in ba shi musulmi ba ne ba da macen, ko ba haka ba? In kuma shi musulmin ne, ya fita daga cikin musuluncin ba tare da ya ji a jikinsa ko ya sani ba. Imam Malik ya ce wannan a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kenan. Ayoyin Alkur'ani kuma suna ci gaba da aiki har bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan manzon Allah shine waye wakilin manzon Allah? Malamai. Al-ulama warathatul anbiya, fa innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhama, innama warathu al-ilma, faman akhadha bihi faqad akhadha bihadhin wafirin. Saboda haka in malami na karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yanzu matsayi ya hau na manzon Allah. Ba wai shi manzon Allah ba ne ba, amma ya samu alfarmar manzon Allah, tunda zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ake karantawa. Saboda haka bayan da ka iya, kai mai sauraro ko ɗalibi, sai kai zugum ka saurara ka ci. Saboda haka masallaci ba a so a ɗaga murya a ciki ta kowane hali, in ji Imam Malik. Amma wasu daga cikin malamai suka ce a'a, idan buƙata ta wato kai a ɗaga murya a masallaci, sai a ɗaga, in akwai wani dalili wanda yake amintacce gamsasshe, ko kuma malami in yana bayani akan ilimi, ko liman in yana huɗu ba, ko dai yan buƙata ta kama. Wallahu ta'ala a'lam. Shi yasa za mu ga Imam Bukhari sai ya kawo hadisai guda biyu, ɗaya wanda ke gwada hani baki ɗaya, ɗaya kuma wanda ke gwada halacci. Wato kamar ya yi irin abin da malamai ke yi na idan akwai wasu hadisai da suka ci karo da junansu a bisa zahiri, sai a samu wata dabara a me a haɗa hancinsu yadda za su zamto su yi aiki tare. Wanda kusan wannan fagen ma akwai malamai da suka yi fice a wannan fagen, babu kamar Ibn Khuzaima da almajiransa, musamman ma Ibn Hibban. Ga kuma manya-manyan malamai littafi guda suka yi akan irin waɗannan mas'aloli, Imam Tahawi a cikin littafinsa Mushkilul Athar, da ma Ibn Qutayba, Muhammad ibn Muslim Dinawari, cikin littafinsa Ta'awilu Mukhtalaful Hadith. قال حدثنا قال و قال و قال البخاري. Ladabi ne in za ka karanta littafin mutum ka ambaci sunansa, ba wai kawai kai ta zubo zance ba, domin idan ka ta zubo zance ba tare da ka ambaci wanda ke faɗin zancen ba, kamar wannan zance din naka ne. Ladabi ne daga cikin ladabai da malamai ke magana in za a karanta da littafin ilimi. قال الإمام البخاري: قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا الجعيد بن عبد الرحمن قال حدثني يزيد بن خصيفة عن السائب بن يزيد قال: كنت قائما في المسجد فحصبني رجل، فنظرت فإذا عمر بن الخطاب، فقال: اذهب فأتني بهذين. فجئته بهما. قال: من أنتما أو من أين أنتما؟ قال: من أهل الطائف. قال: لو كنتما من أهل البلد لأوجعتكما ترفعان أصواتكما في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم. إمام البخاري ما لمن سأولنا حديث علي بن عبد الله دقا يحيى، شين يحيى بن سعيد القطان، جعيد ابن عبد الرحمن، يزيد ابن خصيفة، صائب ابن يزيد ياتي: كنت قائما في المسجد. وترانا na kasance ina tsaye a masallaci. Wasu daga cikin marawaita waɗanda ba Imam Bukhari ba sun rawaice shi da lafazin kuntu na'iman fil masjidi, wata rana ina barci a masallaci. Zai iya yiwa tasifi ne, zai iya yiwa kuma duka ruwayar gaskiya ce. Ko kuntu qa'iman fil masjidi zai iya yiwa dalilin dan jifansa da yayi, kamar da za mu ji nan gaba, shi yasa sai tashi ya miƙe. Asali barci yake yi, da aka jefe shi sai me? Sai ya miƙe. Sai zamto waɗanda ya ba su hadisin ya ba su labarin yana barci. Wani sai ya faro labarin daga barci, wani kuma sai ya faro labarin bayan ya riga ya miƙe. Kuntu qa'iman fil masjidi fahasabani rajulun Sai wani mutum ya dan jefe ni da hoge. Fa nazartu fa idha Umar Ibn al-Khattab. Ina dubawa kawai sai na ga ai wannan mutum ba kowa ba ne ba, Umar ne dan Khattabi, Allah shi kara masa yadda. Fa qala, sai ya ce mini: idhhab fa'atini bi hadaini. Sayyidina Umar ya ga wasu sun yi wani abin da bai dace ba a masallaci, sai ya tada wannan tabi'i as-Sa'ib ibn Yazid, ya ce masa: je ka ka zo min da waɗancan mutane guda biyu. Faji'tuhu bihima, sai na je na ce musu ana neman su, Sayyidina Umar na son ganin su. Suka zo, muka na zo masa tare da su. Kala, sai ce: man antuma, su wane ne ku? Aw min aina antuma, ko ya ce masu daga ina kuke? Ya ga sun yi wani hali na daban wanda ya san waɗanda suka horu a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko waɗanda suka saba zama a majalisar ilimi ba za su yi irin wannan abun ba. Shi yasa sai ya ba su right of fair hearing, damar ya ji ta bakinsu. Wannan shine cikakken adalci. Ko a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa bai halatta mutum ya yi hukunci tsakanin mutane guda biyu ba har sai ya ji kowane ɓangare, domin ta wannan ne Allah zai bayyana masa inda gaskiya take. Hadisin Ali ibn Abi Talib, nasihar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi masa kenan. ‘Yan uwana, kala, sai suka ce masa: min ahli Ta'if, ai mu daga garin Ta'if muke. A wasu ruwayoyi sai suka ce masa su daga Banu Thaqif suke. Banu Thaqif dai su ne dai kuma mutanen Ta'if, su ne kuma dai ƙabilar Hawazin. Saboda haka babu cin karo tsakanin waccan ruwaya da waccan ruwaya. Kamar wanne ce sai na zo masa da Garba, sai in tambaye shi daga ina yake, sai waye shi, sai ce mun Bahaushe ne shi. Na tambaye shi daga ina yake, sai ce daga Kano ne. Akwai cin karo tsakanin wannan? Ko an kira Hausa sunansa dai, ko kuma an kira mai sunan garinsu. Kala, sai ce: law kuntuma min ahlil baladi, ya ce da ku yan gari ne, da ku mazauna birni ne, la auja'atukuma, da na yi muku bulala. Tarfa'ani aswatakuma, za ku ringa ɗaga muryoyinku, fi masjidi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi da Imam Al-Bukhari ya kawo a farko yana gwada cewa ana hani, ana kwabar musulmi, ana ja masa kunne, ba daidai ba ne ba yana masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko a wani masallacin da ba na manzon Allah ba ya ringa ɗaga muryarsa. Abin takaici yanzu kuwa za ga ai har hirar siyasa ake a masallaci. Wasu masallatai ma har mitin ɗin siyasa ake yi a masallaci. Wasu masallatai har kwamitocin siyasa suke da shi a masallaci. Gaskiya yan uwana, in za ku yi irin wannan, ba masallaci ne gurin yin wannan ba. Masallaci ɗakin Allah ne, alama ce daga cikin alamun da Allah subhanahu wa ta'ala ya ajiye a ringa girmamawa. Wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub, kamar inda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin suratul Hajji. Kun ganan Sayyidina Umar sai ya rarraba wato hukuncin da zai tsakanin mutanen birni da mutanen ƙauye, saboda in dai mutanen birni ne sun saba da ilimi, kuma da wahala a ce mutum bai san wannan hukuncin ba cewa ɗaga murya a masallaci kuskure ne. In ko mutumin ƙauye ne, ba abin mamaki ba ne ba, shi bai saba zuwa karatu ba, ko ya jima baya jin karatu, saboda ƙauye ba gurin karatu ba ne ba, ko ƙauye gurin me? Gurin noma ne. Ko ƙur'ani ya ce an fi samun wato tsananin kafirci da munafurci a ƙauye, saboda dama can ba gurin zaman malamai ba ne ba. Al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru alla ya'lamu hudud ma anzala Allah. Za ga duk wani gaulanci ko gabanci ko shirme ko shirbici da aka yi a cikin Alƙur'ani, ina nufi irin abin da Alƙur'ani ya labarta, za ga yakan danganta irin waɗannan abubuwa zuwa ga mutanen ƙauye. Qalat al-a'rabu amanna innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun. Hadisi na biyu, qala ya Muhammad, kawai sai kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da gayan sunansa, kamar hadisin Dimam ibn Tha'laba Kamar hadisin wanda ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shakure wuyan manzon Allah, ya ce wa manzon Allah, ka faɗa min gaskiya, wai da gaskiya Allah ne ya turo ka? Kun ga 'yan uwana, haka ya kamata kai ma ka ringa haƙuri da mutanen mai karkara. Wani karka ɗauka cewa yadda kake haka kwakwalwar ɗan uwanka a dame a ƙauye yake. Saboda haka irin approach ɗin su in za a musu wa'azi daban, irin yadda za a lallame su da me daban, haka za a yi haƙuri da halayensu. Wannan dai hadisi yana gwada cewa ba a so a ringa ɗaga murya a masallaci. In za ku tuna a baya, Imam Bukhari ya kawo mana hadisai da ke gwada cewa duk wani lamari na duniya zalla, kasuwa ne, ciniki ne, cikiya ne, ba a so a yi a cikin masallaci. قال حدثنا أحمد قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني يونس بن يزيد قال عن ابن شهاب قال حدثني عبد الله بن كعب بن مالك قال أن كعب بن مالك أخبره أنه تقاضى ابن أبي حدرد دينا له عليه في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد، فارتفعت أصواتهما حتى سمعها رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو في بيته، فخرج إليهما رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى كشف سجف حجرته ونادى: يا كعب بن مالك، يا كعب. قال: لبيك يا رسول الله. فأشار بيده أن ضع الشطر من دينك. قال كعب: قد فعلت يا رسول الله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قم فاقضه. In ba kuma ba, a satin da suka gabata wannan hadisi ya zo mana shi a babin da Imam Bukhari ya magana akan hukuncin biyan bashi a masallaci, shin shi ma yana cikin ciniki ko baya ciki? Imam Bukhari ya koro wannan hadisin ta hanyar malaminsa Ahmadu, sai ya shiru. Shi ko Imam Bukhari yana da malamai da yawa masu suna Ahmad. Akwai sanannen da Ahmad ibn Salih al-Misri ko? Shi yasa wasu daga cikin malamai suka ce a nan gurin Ahmadu shine Ahmad ibn Salih al-Misri. Wasu kuma suka ce a'a, malamin Imam Bukhari ne ɗin nan dai wanda shi ma yana rawaitan hadisi daga gare shi, kuma sunansa Ahmadu, a shi sunansa Ahmad ibn Isa at-Tustari, domin kowa daga cikinsu kuma ya karɓi hadisi daga Abdullahi ibn Wahab. Kuma Imam Bukhari yana da hadisi daga hadisinsa daga Abdullahi ibn Wahab, kuma ya ambace shi a cikin Sahih. Ko dai wane ne wannan ne ko wancan, hadisin lafiyarsa kalau, domin kowa daga cikin su thiqatun ne sabtun. Qala akhbarani Yunus ibn Yazid al-Aili kenan. Qala an ibn Shihab Muhammad ibn Muslim. Qala hadathani Abdullah ibn Ka'ab ibn Malik, dan gidan Ka'ab dan Malik. Qala anna Ka'ab ibn Malik akhbarahu, babansa Ka'ab dan Malik ya bashi labari, أنه تقاضى ابن أبي حدرد دينا له عليه في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد. Cewa babansa ya tsare Ibnu Abi Hadrad. A wancan karatu mun ce sunansa Abdullahi ibnu Abi Salama. Ya tsare shi a masallaci cewa sai ya biya shi bashinsa. Fartafa'at aswatuhu ba har abin ya kai da ɗaga murya tsakaninsu, hatta sami'aha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, har manzon Allah ya juyo, wa huwa fi baitihi, yana cikin gida. Fa kharaja ilaihi ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya fito, hatta kashafa sijfa hujratihi wa nada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya daga labulan kofarsa, ya ce musu, yayi kira, yayi ƙoƙarin raba su, ya ce: kai ya Ka'ab ibn Malik, Ka'ab dan Malik. Manzon Allah ya sake cewa ya Ka'ab. Kaga wannan ƙari da babu shi a ruwayoyin baya kenan, cewa kiran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya masa har sau biyu ne. Kala, sai ya ce manzon Allah: labbaika ya Rasulullah, amsawarka ya manzon Allah. Fa ashara bi yadihi an da'i shatra min dainika. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai masa nuni da hannunsa cewa ya rage ma wanda yake bin bashi, cewa ya rage ma Ibnu Abi Hadrat rabin bashi. Qala Ka'ab, sai Ka'ab ya ce: wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nema abu? Ai an yi an gama. Qala qad fa'altu ya Rasulullah, ya ce an yi an gama, na yi ya manzon Allah. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai aka ce ma wannan kuma da aka taimaka, to kuma kada ka ce kuma kai zaka ci abulis, qum faqdihi, ka tashi ka biya. Wanda a wancan lokaci mun yi bayanin hukunce-hukuncen da ke da alaka da wannan hadisi. Kawai a nan gurin Dalili ne Imam Bukhari ya kawo cewa gashi kuma nan gurin a masallaci an ɗaga murya, wanda yadda za ka yi ka haɗa zantukan guda biyu don su tafi maka ba tare da sun ci karo ba shine ka faɗa abin da na faɗa baya, kamar da malamai suka faɗa cewa na'am, in buƙata ta kama in aka ɗaga murya a masallaci ba a yi laifi ba. Saboda ainan gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama inda ɗaga murya a masallaci in akwai buƙata laifi ne, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwaɓe su. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi ta nan ba, kawai sai ya tsaya a maganar kai ka rage masa, kai kuma ka tashi ka biya. Sallallahu. Babul hilaqi wal julusi fil masjidi, babu da ke magana ina hukuncin a yi wato tawaga-tawaga ko ma a ƙulla majalisin karatu a masallaci, suna ne ko bidiya? A samu malami ya ringa karantar da mutane a irin tsarin da malamin shi ɗaya yana gaba kowa na sauraronsa, ko kuma a yi kuri-kuri kuma ya kiransa wato jama'a jama'a, tawaga tawaga, ga waɗannan nan ga waɗancan, duk ana ta karatu a masallaci. Duk da dai masallaci gurin sallah ne, asali masallaci gurin sallah ne. To idan aka mai da shi ajin karatu ko majalisin ilimi, an yi sunna ko an yi bidi'a? Tambayar ku nake yi, an yi sunna? Qul hatu burhanakum in kuntum yawwa wala takfu ma laysa laka bihi. Wanda ka ja bakin ka shiru in baka sani ba. In ba haka ba, in na gano ka ce an yi sunna sai na tsaga ka kame ka kawo dalili. In baka kawo dalili ba, na san cewa to fa mun fara samun ɗan ƴaƴan Shehu a masallacin mu. Kun san ƴaƴan Shehu? Na ji laccen malami na ne, Malam Sani Rijiyar Lemo, yana kiransu almuta'alimin, irin kawai waɗanda su ba tare da sun sani ma ko ba tare da sun ƙoshi ba da ilimi, amma za ga suna magana, suna ba da manya-manyan hukunce-hukunce. Allah ya raba mu da zama haka. Wal julusi fil masjid, da kuma zama a masallaci. Masallaci ma ya halatta mutum ya zauna, a ce wani abu ya kama sai ka zauna a cikin masallaci, ko kuma dai ba a son a yi komai a masallaci in ba sallah ba. Mu bi Imam al-Bukhari mu ji yadda zai kai mu. قال حدثنا مسدد قال حدثنا بشر ابن المفضل قال عن عبيد الله قال عن نافع قال عن ابن عمر قال سأل رجل النبي صلى الله عليه وسلم وهو على المنبر: ما ترى في صلاة الليل؟ قال: مثنى مثنى، فإذا خشي الصبح صلى واحدة فأوترت له ما صلى، وإنه كان يقول: اجعلوا آخر صلاتكم بالليل وترا، فإن النبي صلى الله عليه وسلم أمر به. حدثنا مسدد ابن مسرهد قال حدثنا بشر ابن المفضل قال حدثنا عبيد الله، شيني عبيد الله ابن عمر العمري، النافع مولى ابن عمر كنا، عن ابن عمر عبد الله بن عمر ابن الخطاب رضي الله تعالى عنه العدوي قال سأل رجل النبي صلى الله عليه وسلم وهو على المنبر. Wani mutumin ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin manzon Allah yana kan mumbari. Nan ne muhallin shahid da Imam Bukhari yake so ya kafa dalili cewa ga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna a masallaci, kuma ma har ana yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tambayoyi yana amsawa. Saboda haka dan an samu malami ya hau kan mumbari ko ya zauna akan kujera ya sa teburi a gaba yana yi wa mutane wa'azi da karantar da su addini, bai yi bid'a ba, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga yadda yi. Abun daɗi kenan yan uwana, babu abun da ya kai sunna daɗi, babu kwatance, babu kame kame, komai sai an nema maka dalili daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kai a gurinka abun da ma kana ganin wannan ba laifi, malaman hadisi babu ruwansu, su komai sai da dalili. Allah shi taimake mu. Ma tara fi salatin laili, sai aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tambaya cewa menene ra'ayinka, menene fahimtarka? A nan gurin ba ana tambayar fahimtarsa a matsayinsa na ɗan adam ba, ana nufin ya ba da hukunci a matsayinsa na annabi akan sallan dare, yaya ake yin ta? Domin a wasu ruwayoyi kaifa salatul laili, yaya ake yin sallar dare? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masu Masna masna. Sallan dare ana yin raka'a bibbiyu bibbiyu ne. Wannan ɗaya ne daga cikin tsarin sallolin dare. Amma in ba haka ba, akwai ruwayoyi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan sallaci raka'a hurhudu sallallahu alaihi wasallam a haɗe. Fa idza khashiya subha, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah, yayi sallah, yaga cewa alfijir yana neman ketowa, salla wahidatan, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sallaci raka'a ɗaya ya mai da ita a matsayin wutiri. Fa autarat lahu ma salla, sai ta zamto wutiri wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kan abin da ya sallata. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da ya sani shine wutiri, amma ƙarin shafa'i da ake cewa da wutiri, shi shafa'in shine normal sallah, shine domin shafa'i a larabci ma'anarsa shine wato mara, wutiri kuma ƙwara kai, wutiri kuma abu na kiransa me mara. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya kiran wani shafa'i da wutiri, kawai shi wutiri wutiri yake cewa. Wutirin nan kuma akwai shi kala kala, akwai na raka'a ɗaya, akwai na raka'a uku, akwai na raka'a biyar. Akwai hadisin Sa'id, Abu Sa'id al-Khudri, Allah shi kara masa yadda, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya so ya yi wutiri da biyar, wanda ya so ya yi wutiri da uku, wanda ya so ya yi wutiri da ɗaya. Duka an rawaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yi. Ba gabar magana ce akan wutiri ba. Insha Allah, kamar da ke tsarin karatunmu, kowane abu mukan bashi zuwa gabarsa, dan in muka ce kowane abu sai ka caccake shi ko ka yi shi a gurin, to ba za a je ko ina ba. Kun ne gane karatun ko? Wa innahu kana yaqulu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa ij'alu akhira salatikum bil laili witra, ƙarshen sallar da za ku yi in sallar dare ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ta zamto wato dai mara ba ƙwara ba. Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam amara bihi, manzon Allah ya yi umarni da a ringa yin wutri. Manzon Allah ya yi umarni. In aka ce manzon Allah ya yi umarni, kamar wannan abun yana nan a matsayin me wajibi ne. Shi yasa mazhabar Hanafiya suna ganin cewa yin wutri wajibi ne. To amma ko da ba mazhabar da ta Hanafiya ba, ko da ba mazhababin Hanafiya ba, suna nan kan cewa wutri sunna ce mai ƙarfi cikin sunnonin manzon Allah, domin sai da kai manzon Allah yana cewa al-witru haqqun, wutri daga ganshin nan wajibi ne. Wasu suka fassara kalmar haqqun a nan gurin, wasu suka ce a'a, sunna ce mai ƙarfi, gaskiya ne, abu ne wanda ake so musulmi yayi. Wallahu ta'ala alam. Muhallin shahid, gurin kafa dalili a cikin wannan hadisi shine dai gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna akan mambari, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da hadisi. قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا حماد قال حدثنا قال عن أيوب قال عن نافع قال عن ابن عمر أن رجلا جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهو يخطب فقال كيف صلاة الليل؟ فقال مثنى مثنى، فإذا خشيت الصبح فأوتر بواحدة توتر لك ما قد صليت. قال الوليد بن كثير قال حدثني عبيد الله بن عبد الله أن ابن عمر حدثهم أن رجلا نادى النبي صلى الله عليه وسلم وهو في المسجد. إمام البخاري يا كرب wannan hadisi daga Abu Nu'man Muhammad ibn al-Mufaddal, Abu Nu'man, daga Hammad, daga Ayyuba ibn Abi Tamim as-Sakhtiyani, daga Nafi maula Ibn Umar, daga Abdullahi dan Umar, anna rajulan, wani mutumi, jaa ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallama wa huwa yakhutubu, ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah a lokacin yana cikin yin huɗuba. Faƙala, sai ya ce kaifa salatul laili, yaya ake sallar dare? A nan gurin ke gwada cewa in kana yi wa mutane huɗuba, kwatsam sai wani ya bujiro da wata buƙatar sa, buƙatar bayani wanda yanzu yake so sha yanzu magani mai yanzu, liman ana so ya dakata ya biya masa buƙatarsa, duk da ke cewa shi da ya yi magana a tsakiyar huɗu ba mai kyauta ba, wato bai kyauta ba, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce man takallama yawmal juma'ati wal Imamu yakhutubu faqad laga. A wata riwaya laysat lahu juma'a.
Duk wanda ya magana liman na magana na huɗu ba, to ba shi da sallar juma'a cikakkiya, ma'ana ba shi da ladan sauraron huɗu ba. Wani lokaci za ga in kana shugaba, in an yi shirme kuma za ka ce kai ma ba za ka ɗauki mataki ba, ko a ce bari ka rama shirme da me da shirme, ba za ka ce kai wa da wani sakare ne ba ne ba, kai dai wani wawa ba ne ba. A'a, sai ka me biya masa buƙata, domin wato ko sai ka biya masa, sai ka bi shi a hankali. In kuma ya zamto cewa wata buƙata ta musamman wanda bayan da za a yi sai ya faɗa ta a lokacin, ko da liman na huɗu ba, babu laifi me sai faɗa. Ko a ce liman in yayi wani katoton kuskure yana huɗu ba, sai a gyara masa. A ba irin gyaran da wani ke faɗa ake ba da labari ba, gyaran da wani wa limami yana huɗu ba, gyaran nahau, cewa wai liman yana sallah sai ce zaharal fasadu fil barru wal baharu, sai wani ce wa alal mimbaru. Kun gane? Liman ya kafsa ya zahar al fasadu me fil barru wal me wal baharu, sai ce masa me wa alal mimbaru. Kada wani ya ce, kada wani ya rawaito wannan labari daga gare ni ba da isnadin sa. Wa huwa yaktubu fa qala kayfa salatul layl? Qala masna masna, fa idza khashita as-subha, in ka ji tsoron gari zai waye, fa autir bi wahidatin, sai kai wutri da sallah raka'a ɗaya, tutiru laka ma qad sallaita, za ta iya zamto maka wutarinka in kana min kan wutarinka na wannan dare. Qala Abul Walid, qala al Walid, Walid ibn Kathir, ma Abul Walid ba, qala al Walid ibn Kathir shine Abu Muhammad al Qurashi, qala hadathani Ubaidullah ibn Abdullah al-Umari أن ابن عمر حدثهم أن رجلا نادى النبي صلى الله عليه وسلم وهو في المسجد. أنا نقول إمام البخاري يا غويمي يا غوية وترواية dan ya yi bayanin cewa wannan abun ma ya faru ne a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin masallaci. Ashe a masallaci babu laifi a ɗaura ko a ƙulla halkar ilimi don a dinga karantar da mutane. Ba wai masallaci kaɗai ya takaita a sallah da zikiri ba, za a karantar a yi wa'azi. Wannan talikin da Imam Bukhari ya kawo, Imam Muslim a cikin Sahih ya kawo shi musnadan mausula. Saboda haka hadisi ne dai mai kyau ne, hadisi ne mai kyau kamar da muka saba da al'adar Imam Bukhari. In ka ga ya goye wani zance bayan wani zance, akwai manufa ta musamman a gurin Imam Bukhari da ya sa ya haka. Manufar goya wannan zance saboda ya bayanin cewa a wata ruwaya cewa wannan abun ya faru ne a masallaci. قال حدثني عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك قال عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة قال أن أبا مرة مولى عقيل بن أبي طالب أخبره عن أبي واقد الليثي قال بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد فأقبل ثلاثة نفر، فأقبل اثنان إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وذهب واحد، فأما أحدهما فرأى فرجة فجلس، وأما الآخر فجلس خلفهم. فلما فرغ رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ألا أخبركم عن النفر الثلاثة؟ أما أحدهم فآوى إلى الله فآواه الله، وأما الآخر فاستحيا فاستحيا الله منه، وأما الآخر فأعرض فأعرض الله عنه. Wannan hadisin ma ya gabata a Kitabul Ilm lokacin da muke magana akan hukunce-hukuncen da suka shafi yadda ake neman ilimi. Alhadasla Abdullahi ibn Yusuf at-Tinnisi ko da ce bambancin wannan riwaya da riwayan da ke cikin Kitabul Ilm da ta gabata, a nan gudun malamin Imam Bukhari shine Abdullahi ibn Yusuf at-Tinnisi, amma a can gudun shine Ismail ibn Malik, shine malamin Imam Bukhari, amma dukan sun karɓa daga Malik ibn Anas, Allah shi kara masa yadda, daga Ishaq ibn Abdullahi ibn Abi Talha anna Aba Murrata maula Aqil ibn Abi Talib, Abu Murra yantaccen bawan Aqil ibn Abi Talibin, dan uwan Ali ibn Abi Talib kenan. Akhbarahu, ya bashi labari, an Abi Waqid al-Laythi, Abu Waqid al-Laythi sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, A shahararre kala shi bainama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fil masjidi, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cikin masallaci, fa aqbala thalathatu nafarin, sai wasu mutane guda uku suka wato zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana suka shigo masallacin. Fa aqbala ithnani ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa dhahaba wahidun. Bi daga cikin su sai suka nufo inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake. Wa dhahaba wahidun, sai ɗayan kuma shi da ya zo ya ga manzon Allah da sahabbai kawai sai ya juya ya yi tafiyarsa. Daga baya sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake bayani akan matsayin waɗannan mutane, sai ya ce fa amma ahaduhuma, amma ɗaya daga cikinsu, fara'a furjatan fajalasa. A'a, ci gaba da bayanin yadda suka wato mu'amalanci majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gabanin can gaba mu je yadda manzon Allah zai ce a kansu. Fa amma ahaduhuma, amma ɗaya daga cikinsu, fara'a furjatan, sai ya ga wani gurin zama ko wani ɗan sarari. A riwaya da ta gabata a Kitabul Ilm, fara'a furjatan fil halaka, sai ya ga wani ɗan sarari a wannan wato majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muhallin shahid da yasa Imam Bukhari ya kwararo wannan hadisi a wannan gurin kenan shine gashi a majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an yi shiru, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na ta kwararar ilimi, yana ba da karatu sallallahu alaihi wasallama. Wa amma al-akharu fajalasa khalfahum, amma ɗaya daga cikin su shi bai matsa ya shigo har zuwa kusa sosai ba, sai kawai ya tsaya ta baya. Falamma faraga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kammala karantarwarsa, kala sai ya ce musu: ala ukhbirukum anin nafari thalatha, in ba ku labarin matsayin waɗannan mutane guda uku da suka zo suka sami mu a majalisar mu yau? Sai manzon Allah ce: amma ahaduhum, amma ɗaya daga cikinsu, fa'awa ila Allah fa'awahu Allah, ya nemi mafaka a gurin Allah, fa'awahu Allah, sai Allah ya ba shi mafaka. A lokacin da muke karatun baya jawabi ya gabata akan manufar wannan, amma dai a taƙaice ma'ana ya nemi kusantowa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya nemi kusantowa da ilimi, ya so ya zamto dan gaba-gaba a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya bashi wannan matsayi. Wanda kun sani koran Juma'a sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan mutum ya zo masallacin Juma'a ana so ya zauna kusa da me? Da liman. Ba wai dan ka zo da wuri kuma sai ka zauna a yanda ka ga dama can baya ba. A'a, akwai falalar waɗanda suka fi kusa kusa da me? Da liman. Shi yasa ko a majalisin ilimi ne, ɗalibin ilimi ya zamto cewa kullum ya zamto yana sahun gaba gaba, za a ga yana samun wato ilimin sama da wanda ke zama a me? A baya. Domin ka san ga ka dai ga malam, bayan da za a yi ka ringa me? Surutu. Ko kunya ta sa ba za ka ringa wato kawar da idanunka kana wasa ana karatu kuma kana me? Kana tsotse-tsotse, ko ana karatu kana sake-sake, ko kana duba wayarka ba. Sai ya ga ilimin ya fi samuwa yadda ya kamata. Amma dai jawabi kan wannan ya gabata. Wa amma al-akharu fastahya Allahu minhu, amma ɗayan kuma da ya zo sai ya ji kunyar kutsawa cikin mutane, fastahya Allahu minhu, sai Allah ya ji me? Ya ji kunyarsa. Shikenan, yanda ya iya matsayin da ya nema sai aka bashi, yana nan mutum mai daraja da kima. Amma wancan da ya so ya zama ɗan gaba gaba, to wannan ke gwada cewa ashe a majalisin ilimi ka ɗan kutsa ka samu guri ta gaba gaba ba ka yi laifi ba. Abinda ba a sauran Juma'a shine mutane sun wato sami gurin su sun zauna suna ta famar karatu da salloli, kai kuma ka ce sai ka tsallaka mutane, nan ne ba daidai ba. Amma an ka ga dan kai wani gurin da zaka dan kurɗa ka zo ta gaba gaba kuma ba tare da ka cutar da wani ba a majalisin ilimi ka yi. Wa amma al-akharu, amma ɗayan kuma fa'arada Allahu anhu, sai ya juya baya, sai Allah ma ya juya masa mai baya. Wannan ke gwada cewa ko da majalisin ilimi mutane sun kasu kashi uku, za ga wani kullum shi kawai ba fashi kuma ɗan gaba gaba ne, kuma bayan haka ma ga littafi. Kun san ko a majalisi wanda ke zuwa da littafi kuma yana gaba gaba ya fi wanda yana gaba gaba amma ba shi da littafi. Sannan kuma Wanda ke gaba gaba amma ba shi littafi, shi kuma ya ɗauki wanda ke baya amma yana da mai littafi. Wanda yake kullum shi sai an fara karatu sa'an nan ya zo majalisi, wannan za ka samu ko da ana ƙirga ɗaliban majalisin ba za a ƙirga cikin mai yan sahun farko ba, domin kullum sai wani abu na karatu ya kauce masa. Amma wani wanda kullum malamin zai ce inna alhamdulillahi ne ame a gabansa, amma wanda kuma shi gaba ɗaya baya son jin karatu, ma'ana sai ya ga cewa ya zai zanna kawai wani ya ringa faɗa masa ra'ayinsa, ya wani kawai ya mai da shi yaro yana masa wasa da ƙwaƙwalwa, kawai shi bare je hidimarsa, ba shi lokacin da zai saurara wa karatu. To wannan kaga zai yi asara mai tarin yawa. Irin wannan in bai yi sa'a ba shi ba rabo. Kasan wani ba ya jin wa'azi. Allah shi taimake mu. Ya kamata a wannan gabar za mu yi magana akan hukuncin yin wa'azi ran sallah a masallaci. Na so na haɗa wannan zance da wannan gabar, to amma na ga abin ba zai kulli ba, bari sai mun samu wata gaba, tunda kun san akwai ja in ja tsakanin malamai. Shin masallaci ran juma'a ya dace a ringa yin furi huɗu ba ko bidi'a ne? Kun san dai Malam Albani ya ce bidi'a ne, ko musamman cikin littafin sa at-tarhu tathrib ya fito karara ya ce bidi'a ne, bidi'a ne. Haka littafin, haka nan cikin littafin sa bayanu ahkamul juma'a ko wani abu makamanta haka, ba zai iya ba, ya kauce muna kwakwalwata. Al-ajwibatin nafi'a, al-ajwiba an-nafi'a, nan ma ya ambata cewa mai bid'a ne. Amma wasu malamai suna ganin cewa ba bid'a ba ne ba, suna kafa dalili da abin da Khatib al ba Khatib al-Baghdadi ba, Ibn Asakir ya fitar cikin Tarihu Dimashq. Hakan nan Imam Suyuti ma ya ambace cikin littafin sa Tahdhirul Khawas cewa zamanin Sayyidina Umar, gabanin ya fito ya yi mutane sallar Juma'a, yakan turo Tamimud Dari ko Abu Ruqayya Tamim ibn Aus dari ya zo ya yi wa mutane wa'azi gabanin ya zo ya yi wa mutane sallar Juma'a. Yaya abin yake? Mu bari zuwa gabar sallar Juma'a sai mu tattauna. Allah ka shige mu lokacin. Babul istilqa'i fil masjidi wa maddu ar-rijli. Babul istilqa fil masjidi, babu da ke bayani ina hukuncin mutum ya ɗan ɗora ƙafarsa ɗaya akan ɗaya a masallaci, ko ya miƙe ƙafarsa a masallaci. Me hukuncin al-istilqa? Ya kwanta me ta akan a gadon bayansa, ya kwanta a gadon bayansa a masallaci. Me hukuncin mutum ya miƙe ƙafafunsa a masallaci? Tunda ka san wasu suna cewa haramun ne, har maza ga wasu masallatayya idan ka miƙe ƙafarka sai a zo a buge ka ce naɗe haramun ne. Gaskiya ne, akwai wasu hadisai da suka zo, amma riɓa-riɓan hadisai ne da suke maganan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana kwantar da gadon baya a masallaci, mutum ya kwanta a gadon bayansa ko mutum ya miƙe kafarsa a masallaci. Akwai su cikin Sunan Abi Dawuda, kamar abin da aka rawaito daga Jabir, Allah shi kara masa yadda, cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an yaba ar-rajulu ihda rijlaihi ala al-ukhra wa huwa mustalqin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana mutum ya miƙe kuma ya ɗora kafarsa akan kafas ɗaya, ɗaya akan kafar ɗaya, mai kafarsa ɗaya akan ɗaya yana masallaci. Manzon Allah ya hana. Amma Hafiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya yi bayanin cewa duk waɗannan hadisan da suka zo suka yi hanin riba-riba ne, domin za ga wasu daga cikin malamai su kamar ba su san cewa hadisan riba-riba ba ne ba, sai suna ƙoƙarin gwada cewa a'a, hadisan da suka hana suna maganin cewa mutum kada ya ɗora kafarsa ne a yanayin da za a ga al'aurarsa. Hadisan kuma da suka ba da dama shine mutum ya yi hakan in a yanayin da ba za a iya ganin me ba al'aurarsa ba. To amma haɗa hancin hadisai, hadisan haɗi na gaske shine kawai waɗancan ba su me ba, ba su inganta ba. Ita kuma bayyana al'aura a masallaci ko a wajen masallaci mai haramun ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana. Babu istilqa'i fil masjidi wa maddu rijli. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن ابن شهاب عن عباد بن تميم قال عن أمه أنه رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم مستلقيا في المسجد واضعا إحدى رجليه على الأخرى. وعن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب قال كان عمر وعثمان يفعلان ذلك. Daga Abdullahi ibn Maslama, Abdullahi ibn Ibn Maslama, daga Malik ibn Anas, daga Ibn Shihab Az-Zuhri, daga Abbad ibn Tamim, daga baffansa, annahu ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Wane ne baffan nasa? Wane ne baffan nasa? Wani ne da cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ido na bai kai zuwa ga gare shi ba, ban iya ganowa waye sunansa ba, balle in faɗa muku, amma dai sahabi ne na manzon Allah. Me dalili cewa sahabi ne? Ya ce annahu ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mustalqiyan fil masjidi, ya kwanta a gadon bayansa a masallaci, wa bi an ihda rijlaihi al ukhra, ya ɗora kafarsa ɗaya akan ɗaya. Ashe ɗora kafa ɗaya abu akan ɗaya in akwai buƙatar dan mutum ya ɗan ji ɗan hutawa ko ya ɗan samu balance, ba mai ba, ba laifi ba ne ba. Amma idan mutum ya yi haka ne don girman kayi, to sai zanto cewa girman kayi ne haramun, ba ɗora kafa ɗaya akan me, akan ɗaya ba. Shi ko girman kayi ko da yaushe ma haramun ne. Ko tafiya ne kai, in ne ta girman kayi ne haramun ne. Amma an kai tafiya in ba ta girman kayi ba, kayi haramun la. Amma wala tamshi fil ardi maraha. Amma in kai tafiya normal, waqsud fi mashika waghdud min sautika. Saboda haka ɗora kafa ɗaya kan ɗaya ba haramun ba ne ba, girman kayi ne haramun. Ko da ci an ce mu al'adar mutanen garin nan, kada in tona mu a idan duniya, an ce muna da ji da isa. Wani lokaci za ga mutum yana tallan itace, amma sai ya wato fito da kujerarsa ya yi karaga da ita ƙofar gidan, ya ɗauki kafarsa ɗaya a kan me, akan ɗaya. In ka zo sayan itacen sai ya ce maka je ka ɗauka, ka ɗauka, sannan kuma ka me, ka kawo kuɗin. Wannan al'a'il mutakabbir, wallahi girman kai ne, ba wani sarauta, girman kai ne. Wallahi a daina, ba daidai ba ne ba. Wallahi mutum ya daina girman kai ko kuma ya gamu da Allah. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce mai girman kai, wanda yake tare da girman kai ko na ƙwayar zarra ne, ba shi ba mai ba shi ba aljanna. Domin girman kai da wani tsiya ne. Yan uwana, mai girman kai ya fi kowa shan wahala, saboda kullum yana cikin fushi da mutane ne, domin shi kullum yana ganin mutane ba su san kimarsa ba. Amma ka haƙura, mutane su yagune ka, wani ya ɓata maka rayi, wani sai mai kuma sai ka samu dama baka ɗebo ba, ba kuma haka ba ne ba, ba ka ɗora kanka ba. Kuma dole ku ringa yin hankali da mutane, kowa a masallacinsa, kowa a gurin karatunsa. Mutane da ka gan nan su suke kai mutane su me, su baro su. Idan ana tara ma ƙasa, ka ringa ƙoƙari kana me, kana bajewa. Kada kullum ana tara ma kana ƙoƙarin me, tarowa, kana ƙoƙarin tsayar da ita. Allah shi taimake mu, Allah ka raba mu da girman kai. Wa an Ibn Shihab, daga kuma daga Ibn Shihab az-Zuhri, daga Sa'id ibn Musayyib. Wasu malamai suka ce a wannan ta'aliki ne Imam al-Bukhari yayi, don ya ce daga Ibn Shihab. Amma wasu daga cikin malamai suka ce a'a, atafi ne Imam al-Bukhari yayi akan me, akan wancan isnadi, saboda Muslim a cikin littafinsa ya rawaice shi da irin wannan tsarin daga Ibn Shihab, daga Sa'id ibn Musayyib, ya ce kana Umaru, Umar dan Khattab, wa kenan, babban sahabi cikin sahabban manzon Allah, wanda manzon Allah ya ce ai koyi da shi, iqtadu bil ladaini min ba'di Abi Bakr wa Umar wa alaikum bi hadi Ammar, fa idza haddathakum Ibn Mas'ud fala tukadhibuhu. Manzo Allah ce ku yi koyi da mutane biyu bayana, ku yi koyi da Abubakar, ku yi koyi da Umar, ku bi shiryar Ammaru dan Yasir. Idan Abdullahi dan Mas'ud ya ba ku labari, kada ku kareta shi. Alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, addu alaiha bin nawajis. Umar wa Uthman yaf'alani dhalika, sun kasance suna yin haka. Ba ma su ba, akwai ruwayoyi da taro mana nan gurin cewa Anas dan Malik shi ma na yin haka, Abdullahi dan Mas'ud yana yin haka, Abdullahi dan Umar yana yin haka. A taƙaice dai, mutum ya miƙe kafarsa a masallaci dan ya gaji, ko kuma dai dan yana so ya zauna a haka, ko dan ya fi jin daɗin zama a haka, bai yi haramun ba. Yan uwana dattawa, ba mun ce ba ma son mu gina masallaci ba ne ba. Abin da yasa muke yin haka, manzon Allah ya yi. Abin da yasa muka ce hanawa da kuke ba daidai ba ne ba, saboda hadisan da kuka kawo laudana ne. Saboda haka sai ku yi haƙuri, ku ba mu dama mu sunnar Manzon Allah, kai kuma ku hawo jirgin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku ba wa mutane dama su yi abin da yake a sunnance.
Duk abin da sunna ya kawo mu yi, duk abin da sunna ta hana mu hannu. Shikenan. In yanayin kwanciya ne, mu kwanta yadda sunna ta ce a kwanta. Kowace irin kwanciya in sunna ta hana ko sai mu hannu. Amma in sunnar ma rubabbiya ce, ba za mu hannu ba, saboda rubabbiyar sunna kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai faɗa ba ne ba. Kamar hadisin da ake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana kwanciya rubda ciki, cewa kwanciya rubda ciki kwanciyar Yahudawa ne, cewa kwanciya ne ta waɗanda al-maghdubi alaihim. Hadisin bai inganta ba, hadisin lallauna ne. In mutum ya kwanta rubda ciki bai aikata haramun ba. Babul masjidi yakunu fi tariqi min ghairi dararin bin nasi. Wani zai ce eh, hadisin wasu na launin shi, wasu kuma suna dan inganta shi, amma gaskiya zance hadisin bai tashi ba, hadisi ne mai rauni bayan Allah. Babul masjidi yakunu fi tariqi min ghairi dararin bin nasi. Babun hukuncin yin masallaci akan hanya. Abin da ake nufi a nan gurin ba wai hanyar daga Bauchi zuwa Jos sai ka yi masallaci akan hanya masallata su ringa sallah, ba haka ake nufi ba. Abin da ake nufi fili ne da ba na kowa ba, fili ne na wucewar mutane. Sai ka ce to tunda dai harka ne ta Allah, ɗakin Allah ne, waye sai ce baya so? To sai ka ce kawai bari ka yi masallaci a gurin. To ko da za ka yi ɗakin Allah, ko da za ka yi gurin ibada, to kada ka yi shi a gurin da mutane za su iya ringa me takurwa. Kada ka dan ka san mutane cewa wannan abun addini ne ba za su ki ba, wannan abun addini ne ba za su iya fito na fito da shi ba, amma sai ka yi abun da za ka me za ka takura su. Yan uwana, musulunci addini da ke bin hakkin mutane. Ba ganin Sayyidina Umar kwabansa manzon Allah yayi, yana karanta alqur'ani yana cutar da me, yana damun wani makwabcinsa, makwabcinsa ma kuma bai yahude ne, amma ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo ƙara, manzon Allah ya hana shi. To ina hukuncin mutanen da suke sa wa mutane karatun alkur'ani tsakar dare haka kawai dan gadarar masallaci ne kawai ka tada mutane suna barci? Wallahi wannan wallahi bid'a ce. Maimakon ka samu lada, wallahi muka wasa ba za ka samu ladan zunubin cutar da mutane. Wa ce a sa karatun qur'ani a masallaci a ta damun mutane kan menene? Ba ma shi ba, hatta wato yanayi da na cikin surutu ba daidai ba ne ba. Hatta wanda za ka ga motoci na wa'azi suna yi gurin haya gaga kawai gurin kasuwa sai ya saka mai sifika yana ana ranga da gida. Ba ƙur'anan ne gurin ƙur'ani ba. Ahlus sunna kenan ba haka malamu suka karantar da mu. Laifi ko namu ne ko na wannan sai mu faɗa. An fahimta? In ka ɓoye ka gaba da Allah. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nas ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Qur'ani dole a mutunta shi, gurin da za a sa shi, a sa shi a dinga karantawa, a tabbata guri ne wanda yake akwai nutsuwa a ciki, saurarawa za a yi. Amma ana karanta alqur'ani kuma ana hayaniya, ana hayagaga, ko irin gurin wa'azi a shigo da karatun alqur'ani kuma mutane sa ta hayagaga, wallahi bidiya ne, ba daidai ba ne ba. Bayan da ake yin haka sai a ƙasashen mu, tunda dai ba qur'ani ne ce ayi ba, ba aya ne ce ayi ba, kuma qur'anin ya ce kada a yi a tsakan a gurin da yake akwai hayaniya. Ba haka ba? In ba haka ba za ka samu mutane su yi laifi. Domin ana kanta alqur'ani shiru aka ce ayi, fa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu. To ka zo guri ka da mutane ka san ba za su shiru ba, kuma mutane suna cikin hayagaga, sai ka shiru. An gane? Addini ba kamar harkar sarauta ba ne ba wanda in sarki yana zuwa dole a sami a sa jiniya. Abu ne wanda yake ana buƙatar tawadu, ana buƙatar bin nassin shari'a. Qala Allah, qala Rasulullah, shine sunna. Al-ilmu qala Allah, qala rasuluhu, qala sahabatu hum ulul irfani, lal ilmu nasbuka lil khilafi safahatan bayna rasuli wa bayna ra'yi faqih. A wayance dai na ƙare lokacin ko dan na ga wani hadisi ne da in na jawo ba zan iya fassarawa ba, sai na karkare da bayani, sai kuma in Allah mai kowa mai komai ya kai mu satin gaba, Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ne ka ba mu ikon binta, ka gwada mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon ƙaurace mata. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
يا قومنا هذه الفوائد جمة، فتخيروا قبل الندامة وانتقوا. يا قومنا هذه الفوائد جمة، فتخيروا قبل الندامة وانتقوا. إن مسكم ظمأ يقول نذيركم، لا ذنب لي قد قلت للقوم استقوا. إن مسكم ظمأ يقول نذيركم لا
All across ocean and